Ga matasanmu wayanda suke ganin cewar sun samu mukamai ko kuma sun shiga cikin jiki, duba daga zuwa board da zuwa SS na ministoci, SLA na 'yan majalisu, SLA na sanatoci, SA da abubuwa na gwamnoni, shugaban ƙasa, duk matasanmu da muke gani yanzu su gane cewar wannan lokaci ba ƙadami ne na zuwa nuna arziki ba ko kuma nuna cewar ka samu mukami ba ko na kaza. Su tuna cewar zan ɗauki wannan gaba in ja kunnen su akan cewar su tuna cewar gaba ɗaya abin da suke yi ana kallon su, kuma a yanzu su ne matasan da Allah ya fara zaɓa, ba dan ya fi son su ba, sai dan shi ya fi sanin me yasa ya ɗora su a wannan wuri.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya.
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
To, da farko dai kana tare da Abdullahi Sidi Ali, tsohon ɗan takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC, kuma cikakken ɗan jam'iyyar APC, wato ko card carrying member, maɗaukin katin jam'iyya.
Na.
Yawwa, taƙaice.
Dan taƙaitaccen tarihin da muke son.
To. Da farko dai na yi primary and secondary school ɗina, na yi News Hausa International School, sannan na yi Federal Government College Daura. Daga nan kuma daga bisani bayan na gama na je karatuna bisa jami'ar Yusuf Maitama Sule University, inda na karanci tarihi. Kuma ko a lokacin da ana jami'a akan yi gwagwarmayar siyasa da sauransu. Kuma a shekara ta 2019 inda Allah ya sa muka shiga siyasa gadan-gadan, kuma sai a shekara ta 2021 ya kamata in gama jami'a, amma duba da samun abubuwan su corona da aka yi da su yajin aiki, sai a shekara ta 2023 a January sannan Allah ya sa muka kammala. To bayan nan kuma Allah ya sa muka ci gaba da gwagwarmaya da sauransu. Amma tun kafin dai dama a gama makarantar aka yi na yi takara ta shugaban matasa na jam'iyyar APC a shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. Duba da canji da aka samu na shiya-shiya, shine aka tura mu aka kawo aka bawa Kano wato ko a slot ɗin zonal youth leader. Wannan shine muka sai form muka yi takara a lokacin da aka yi convention ɗin 2022, wanda ya kawo shugabanci na ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdullahi Adamu, wato ko tsohon gwamnan Nasarawa kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC, wanda ya miƙa wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da shi ya ce ya kammala da siyasa. Wannan dai a taƙaice shine ɗan guntun tarihin nawa.
To, akwai tarihi na gwagwarmaya, musamman wannan harka da ake yi ta matasa. Za mu so mu ɗan ji yaya aka yi tsunduma cikin wannan harka ta gwagwarmayar matasa.
To, daga farko dai abin da ya sa muka tsunduma a cikin gwagwarmayar matasa shine a yadda muka ga cewar yanayi ya canza, matasa suna ta ja da baya a harkar siyasa. Wannan sai ya sa a lokacin muka ƙirƙiri wata ƙungiya wacce a lokacin ita ƙungiya ce, rumfa ce, inuwa ce ta tafiyar matasan Kano, wanda muka zo muka dinga shirya abubuwa, muka yi abu ɗaya, biyu, uku, huɗu. Duba da cewar kuma sha'ani ka san yadda harkoki suke tafiya na siyasa, wasu daga cikinmu suka sauka daga layi, aka samu wannan ƙungiya ta yi crashing. Duba da nan kuma muka je muka ci gaba da gwagwarmaya, muka ci gaba da abubuwan da muke ko da ƙungiya ko babu, har Allah ya sa muka samu muka ƙara kafa kanmu, muka zama muka haɗa, za mu iya ce mata ƙungiya ko kuma muka haɗa kanmu wajen mu bakwai, muka fito muka fara gwagwarmaya, har ya sa muka zo muka tafi muka fara shiga abubuwan NGOs, muna dai ta wayar da kai, gidajen rediyo, social media da dai sauransu. Daga nan kuma sai muka tsunduma har Allah ya kai mu muka zo muka samu muka shiga cikin jam'iyyar APC gadan-gadan, muka yanki kati. Lokaci kuma da aka fara abubuwan convention, aka fara kaɗa za a fara guguwar zaɓe ya fara gabatowa, shawarwari suka zo daga ɓangare daban-daban, muka ga cewar muna da buƙatar a samu wakili a cikinmu wanda muke ganin cewar zai iya tashi ya je a dama da shi a duk abubuwan da yake da duk abubuwan da ke wakana, wato ko a can birnin tarayya da kuma nan jiha da ko dai ina, mu tsunduma tsundum gadan-gadan, mu bar siyasar a ƙungiyanci mu dama shiga siyasar jam'iyya. To duba da cewar da muka zauna muka ciccire aka yi meetings da abubuwa, sai aka zaɓe ni a matsayin ni ne wanda za a tsaye takarar da ya kamata mu tafi, ba wato ba ma da sani na ba, a cikin su mutanen mu da muke tare suka kafe akan cewar ni ya kamata in je a matsayin wakili. Muka zauna muka tabbatar da hakan zai yiwu. Bayan faruwar haka muka zo muka cire kwamiti, muka yi su DG campaigns, muka cire duk kwamitocin da ya kamata, duba da security, strategic policies, a duba da tsare-tsare, duba da kuma duk wani kwamiti da ya kamata mu cire, muka cire, muka fara gwagwarmaya, muka fara bi daidai wa daida a yadda ya kamata mu bi, dan permutation da consultations duk muka ci gaba da yi. Duba da haka har muka zo lokacin da abin siyan form ya tashi, muka zo muka sai, muka haɗa, muka tasking junanmu da kanmu, muka karɓi form. To amma sai ta kai stage ɗin da ƙadamin da cewar Akwai wani tsari da ake bi a siyasance wanda mu a tunaninmu ba kuskure muka yi ba, wato ko tsarin da zaka je dole sai an je an samu an sunkuya ko an faɗa wani wuri domin a baka hanya. Duk yadda zamu gama permutations ɗin namu da abubuwan mu ba za ta kai ba har sai wai wani ya bada me ake cewa recommendation. To mu kuma mun bi tsari yadda jam'iyya ta tsara, biyan haraji na jam'iyya, a'a kyautata wa mutane a cikin jam'iyya, a'a ɗaukan jam'iyya a matsayin ita ce superior, ita ce ƙololuwarka, a'a zuwa matake-matake da meeting na jam'iyya, dukkaninsu mun ka bi muka yi komai, muka to aka yi ta dai yi, aka yi ta yi, sai daga ƙarshe da muka zo a cikin lokaci da lokacin zaɓe yayi, sai a daren zaɓe sannan aka nemi bayan mun yi takarda mun tura duk wani jagora da ya kama, duba daga ciyaman ɗin local government, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, gwamna na wancan lokaci, sanatocinmu da muke da, har da ma wasu wuraren muka dai samu, tun da abin da muke ba na iya jihar Kano bane, na Najeriya ne muka samu. To amma sai aka nuna mana kamar a yadda muka tura tsarin tafiyar tamu akwai kuskure, which mun karɓa tunda an ce ta yawo da kyau take ba ta ƙarko. Muka zauna, sai lokacin daren zaɓe aka neme mu, muka nuna cewar mun fito takara ne domin matasa. Matasa ne suka zaɓe mu, suka ce mu kai wannan ƙadami, ko muka kai, kuma su suka dinga taimaka mana, duba da duk inda muka je ba mu nemi komai a wurin kowa ba, a wurin Allah muke nema. Muka yi ta faɗi tashi, sai kuma da ƙarshen ƙarshe aka ce mana lallai sai mun janye. To duba da cewar waɗanda muke ganin cewa jagorori ne kuma manya ne a jam'iyya, kuma muna ganin su gogaggu ne, kuma an ce abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau kan bishiyar rimi ba zai hango ba. Sai muka yarda da wannan, shine sai muka samu muka ce mun yarda da abubuwansu, duba da zama da muka gabaki ɗaya mu kuma muka contacting jama'ar mu, suka yarda akan cewar mu bi na gaba, bin na gaba bin Allah, wato ku mu ga me wani abu zai haifar. So tun daga nan muka samu kuma sai muka yi baya. To muka tsaya muka ga cewar ya kamata mu step down ɗin wannan lokaci da yarjejeniyar cewar za mu samu wata ƙofa ta inda za mu ringa taimakawa matasa. To a taƙaice dai, ko kuma in ce a dokanci dai, wannan shine kusan gwagwarmayar da dai aka ɗan sha a 'yan shekarun da suka gabata.
Ai an ce lokacin ma da aka ce ka janye ɗin nan, wai har ana maganar an maka maganar in baka ma janye ba za a iya kore ku daga jam'iyya, shi yasa kuka ji tsoro, kamar da ba da gaske kuke ba.
To ai babu wani wanda ya kalli ido na ya ce min in ban janye ba za a kore ni daga cikin jam'iyya ko wani abu. Hasali ma roƙon mu aka ringa yi akan cewar mu janye ɗin, roƙo aka yi, ba irin roƙon da ba a mana ba akan in muka janye za a zo za a yi abubuwa tare, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma cikin nutsuwa, cikin tsayawa da fahimtar juna, wanda ake cewa ta ko power sharing agreement ko kuma wato ko political understanding, fahimta ta juna ta siyasa, muka janye. Babu wani threat na cewar za a kore mu ba. A daren a lokacin da ana ma yin wannan abun, ba ma wanda isa a wannan wurin ya ma iya cewa wai zai kore ka. Kowa a wuri ne, abu ne na demokradiyya aka zo, hasali duk demokradiyya ce ta haɗa mu. Babu wani wanda aka yi dole shiga jam'iyya, kuma babu wanda za a yi dole fita daga cikin jam'iyya.
Ana magana wai kamar ma an gan ku ne.
A to ai duk wanda ya ce ya gan mu, wanda ya bada labarin na kasan akwai jita-jita ta mutane daban-daban. Ban san wanda ya gani ko ban san inda ya tsinto labarinsa ba, amma wannan shine hakikanin abin da ke gaya maka, kamar yadda Bahaushe ya ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. Dan ni kake magana yanzu nake daɗe.
To zuwa yanzu menene matsayinku a wannan jam'iyya ne ta APC da ake ganin misali wata irin kallo kake yi wa shi mulki da ake yi da al'umma suke ta kokawa cewa tsadar rayuwa, matasa irin ku suna nan wasu ba makaranta, an ƙara kuɗin makaranta. Kuna tunanin wannan jam'iyyar taku matasa ku za su goya muku baya?
To ka san ita siyasa da kuma yadda take tuwa da yadda tsarin mulki yake, abu ne wanda dama duk iyawarka, duk gwanintarka, baka kai ƙwarewar da ka isa ka iya komai ba kuma ka iya kama bakin komai ba. Kuma hasali ƙasa da kake mulkar mutane sama da miliyan 200 ba, kuma a lokacin da aka shiga wani ƙadami na lalacewar ƙasa, ko kuma a ce lokaci aka shiga ƙadami na tsadar rayuwa da abubuwa kamar yadda ya faɗa, tsadar makaranta, ba za ka ce a wai matasa dan ba su zaɓi jam'iyyar APC ko kuma za su zaɓi jam'iyyar APC ko kuma dan kaza ba zan iya predicting ba. Abin da dai na sani shine idan har ba a kawo ingantacciyar rayuwa ba a irin yadda Allah ya halicci ɗan adam da Allah ya mai gaggawa, babu wani maganar a ce za a tsaya ana gyara ana wani waye a ta sanyo tsadar rayuwa da abubuwa, a yi tunanin tunda dai har ɗan yatsa ake dangwalawa a ce matasa su bada ƙuri'unsu. Sai dai ba mu sani ba, kuma tunda ni bana cikin santa ba, a cikin majalisar shugaban ƙasa nake ba, ba san wani irin shiri suke ba. Sai dai zan iya cewa ina mai musu mai kyautata zaton idan suka gyara al'amuran da suke tafiya a yanzu, da sun ci dama akan ƙadamin gyara suke, kuma ake samun wannan wahala da ake ta ci ta rayuwa, akan ƙadamin gyara suke, suna shirin gyara ne shi aka shiga wannan yanayi. To idan har akan gyaran suke, muna musu fatan tunda dama ita dimokuraɗiyyar kuma da constitution da muke amfani da shi 1999, tenuwa shekara 4 ne a cikin tenuwa. Ba mu sani ba tunda na shekara ɗaya aka ja. Idan Allah ya sa a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa ko kuma shekara ta gaban gabata sun samu sun gyara kuma abubuwa sun tafi daidai kafin zaɓe, walillahi alhamdu.
Idan kuma aka ce ba za a gyara ko kaza, mu 'yan siyasa ne za mu faɗa, kuma in ce jama'a siyasa ake magana kan mu gaskiya, ba mulkin soja ba. Definitely babu abin da zai hana matasa su ki zaɓen mutum da in muka kalli abubuwan da suka faru a baya da yadda aka dinga samun soye-soye na siyasa. Mai shekara nawa Jonathan, mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, da mai aka zo aka yaƙe sai bar jam'iyya, ya bar mulki, kuma har ya haƙura har ya faɗi. Da rashin tafiya abubuwa ne a daidai a lokacin, a bisa wannan lokacin da ake gani. So hasali ma idan yanzu aka ci za a tafi ba za a tsaya a saisaita al'amura ba, za a sa ƙaimi ta wurin ka gyara a ƙasa ba, faɗuwa zaɓe ai ko tantama babu za a faɗi.
To menene saƙon kwabar na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ga matasanmu wayanda suke ganin cewar sun samu mukamai ko kuma sun shiga cikin jiki, duba daga zuwa board da zuwa SS na ministoci, SLA na 'yan majalisu, SLA na sanatoci, SA da abubuwa na gwamnoni, shugaban ƙasa, duk matasanmu da muke gani yan su gane cewar wannan lokaci ba ƙadami ne na zuwa nuna arziki ba ko kuma nuna cewar ka samu mukami ba ko na kaza. Su tuna cewar zan ɗauki wannan gaba in ja kunnen su akan cewar su tuna cewar gaba ɗaya abin da suke yi ana kallon su, kuma a yanzu su ne matasan da Allah ya fara zaɓa ba dan ya fi son su ba, sai dan shi ya fi sanin me yasa ya ɗora su a wannan wuri. Kar su manta cewar tarihi yana nan a ajiye, kuma duk abin da suka a yanzu tarihi zai ɗauka. Tarihi baya wani alfarma, abin da kai shi za a ma. Muna jan kunnen su su amfani da wannan kadami na samun wannan mukamai da suka yi, matasa 'yan uwanmu, domin su fitar da mu kunya, su abin da za a ce matasa 'yan uwansu da mata da iyayen ma da ƙannansu sun yi alfahari da su a nan zuwa gaban gabata, domin gwamnati lokacin ita kuma ajali ne da ita. Ya kamata su gane cewar komai lokaci ne a tsaya abin da ya dace, a haɗa kan jama'a, kuma su ba da gudunmawa da daidai ƙarfinsu da daidai iyakar abin da su da ƙwaƙwalwarsu da komai tasu da fasaharsu domin inganta Najeriya, domin kuma samun tarihi nagartaccen da zai zo taimake mu, kuma ya ba wa matasa, su ba matasa ƙwarin gwiwa, tarihin da za su bari ba matasa ƙwarin gwiwa domin baya baya da kuma baya baya mai zuwa, ba wai iya yanzu ba.